Akwai lokacin da ya fito yana faɗa cewa wato yana jin daɗin ƙarin kuɗin man fetur ɗin da aka yi, duk da cewa mutane na jin raɗaɗi, suna jin bala'i, shi ya ce yana jin daɗi saboda dalilinsa, saboda wai yana rage yawan mutanen da ke zuwa gidansa, saboda haka ziyarar shi. Saboda haka to kila dai waɗanda suka ci ladan kuturu ne, amma shugaba Buhari bai yi ma ɗan Najeriya abin da har wani zai yi marmarin ya je ya gaida shi ba. Akan me zan je in gaida shugaba Buhari? Akan me? Babu wani shugaba wanda ɗan Najeriya ya samu damar da shugaba Buhari ya samu, amma kuma ya jefa jama'a cikin kuka, har ya kai yau sunan shugaba Buhari ya zama an ambace shi sai an auna shi da an kamanta shi da wahala.
Shu'aibu Mungadi, wata magana da ke kusa da irin wannan shine, duk da wannan halin da ake ciki da kwamacal da ƙasa ke ciki, shugaba Muhammadu Buhari da yake karɓar bakuncin mataimakin shugaban ƙasa, wato Kashim Shettima, a garin Daura, inda ya je kai musu ziyarar ban girma, ya yaba Bola Ahmed Tinubu akan salon mulkinsa da irin nasarorin da ya ce ana samu wurin gudanar da mulkin ƙasa. Waɗannan maganganun sai suka ɗore wa 'yan ƙasa kai. Shin shugaba Muhammadu Buhari yana magana ne a matsayin siyasa domin ya jinjina wa shugaban da ya karɓi mulki a hannun shi, ɗan jam'iyyar shi, ba tare da la'akari da abin da ƙasar ke ciki ba ne, ko a'a kawaici ne kawai yake yi na ce na kamar zolaya ce cewa yana yaba Bola Ahmed Tinubu duk da kuma ga halin kunci da al'umma har na Daura suke ciki, irin koke-koken da ake yi tun da aka janye tallafin mai, rayuwar 'yan Najeriya ta canja kuma bata gyaru ba har yanzu, kuma kusan kullum ganin ake yi tana ƙara taɓarɓarewa, amma shugaba Buhari bai ga haka ba. Me ka fahimta game da wannan bayanan nashi? Shin a zahiri shi iyakar gaskiyarsa kenan, ko a magana ce yake ta siyasa a matsayin shi na tsohon shugaban ƙasa?
Muna iya cewa iyakar gaskiyarsa kenan, domin wannan shine karo na biyu. Akwai lokacin da ya fito yana faɗa cewa wato yana jin daɗin ƙarin kuɗin man fetur ɗin da aka yi, duk da cewa mutane na jin raɗaɗi, suna jin bala'i, shi ya ce yana jin daɗi saboda dalilinsa, saboda wai yana rage yawan mutanen da ke zuwa gidansa, saboda haka ziyarar shi. Saboda haka yanzu babu man fetur, ana cikin lalura, man fetur ya yi tsada, mutum ba zai iya zuwa hisha mai ya zo ziyarar shi ba. Duk da
Amma dai ya ce murnar shi ta koma ciki, domin yanzu ya ce a lokacin haɗa kuɗi suke su shiga bus bus, ba wai za a zo da motoci daban-daban tun da tsadar mai ta yawa, so sun yi hikima, bus ake yin shata yanzu a haɗa kuɗi a zo dai gaisuwa nan dai sai.
Ina ganin masu ma zuwa gaida shugaba Buhari, to kila dai waɗanda suka ci ladan kuturu ne, amma shugaba Buhari bai yi ma ɗan Najeriya abin da har wani zai yi marmarin ya je ya gaida shi ba. Akan me zan je in gaida shugaba Buhari? Akan me? Babu wani shugaba wanda ɗan Najeriya ya samu damar da shugaba Buhari ya samu, amma kuma ya jefa jama'a cikin kuka, har ya kai yau sunan shugaba Buhari ya zama an ambace shi sai an auna shi da an kamanta shi da wahala.
Amma kuma lokacin da ya zo har ya shekara 8, 4 ya yi Buhari yana mulki, ya zo zaɓe aka sake zaɓar shi, mutane ba su yi wannan tsuwa sai da ya sauka. Shin ba yana nuna cewa halin ɗan Najeriya ba ne cewa shi duk wanda da ya sauka sai ya yi mashi bita da kule, ya yi tir da Allah wadare?
Duk wanda yake da rai da wayo ya san mulkin Buhari lokacin da ya yi mulkin soja, Najeriya an wahala. Ina jin ba a taɓa cin garin kwaki ƙasa ɗaya an ba a ci ba zamanin Buhari wani lokacin da yana soja. Har yunwar da aka yi ana kiranta yunwa 'yan Buhari. Saboda haka yanzu kuma ya zo ya yi mulkin farar hula, kuma an koma shiga cikin yunwa, cikin wahala. Yana dab da tafiya sai ya ƙara ɗiba ƙasa ya watsa cikin garin da jama'a ke ci, domin ya kawo canjin kuɗi, wanda zamanin da yana mulkin soja canjin da Buhari ya yi ya karya 'yan kasuwa na Najeriya da yawa, waɗanda har abada wasu ba su farfaɗo ba. To ya kuma dawo ana cikin wannan, kuma ya zo ya sake irin wannan canji, wato kan ma ya tafi ya bar mutane lafiya. Saboda haka mutumin da ya mulki Najeriya ya samu dama irin ta Buhari, wanda kowa bai samu dama irin shi ba, duk da an kafa Najeriya ba wanda ya yi shugaban ƙasa biyu har kuma ya yi gwamna. Obasanjo ya yi shugaban ƙasa sau biyu amma bai taɓa zama gwamna ba. Ya zama minista, ministan man fetur sau biyu Buhari ya zama a rayuwar shi. Ya zama kuma shugaban Asusun man fetur na zamanin Abacha. Saboda haka ya samu damar da kowane ɗan Najeriya bai taɓa samu ba, amma ba a amfana ba, bancin ba ƙauya ba abin da aka sha zamanin Buhari. Kuma Faruku, sai ga su Kashim Shettima an ce sun tafi wato Daura domin su kai ma Buhari a ziyara, kuma ya kwashi wasu daga cikin ministoci an tafi. To, ba mu san me suka je ziyara wace iri ce, domin mun dai tabbata Buhari bai ba wato Tinubu da Kashin Shatima goyon bayan da ma ya kamata su samu gare shi a daidai lokacin da suke son su samu shugabancin ƙasar nan.
A sayar da aka yi zaɓen fitar da ɗan takara ne aka yi wannan takaddama, amma daga baya da Tinubu da Shettima suka samu tikitin 'yan jam'iyya, a yi an goya musu baya, har kamfen ya raka su ana kamfen da shi ko?
Ai ko rabin inda ya kamata shugaban ƙasa, ai kowa ya ga yadda Jonathan ya yi kamfen zamanin sa, da an kuma ga yadda ake shugaban ƙasa ke raka 'yan takara na jama'iyyarsa wurin kamfen. Amma kuma an ga irin yadda shugaba Buhari ya yi kamfen da su Kashin Shatima. Mu abin da muka ji labari ƙarƙashin ƙasa, zargin da ake yi na wannan ziyara shine wato bincike-binciken da gwamnatin Bola Tinubu take yi, an bankaɗa abubuwa da yawa waɗanda wasu jami'ai na zamanin mulkin Buhari suka tabka marasa kyau. Wato an yi kace-kace da tattalin arzikin ƙasa, an aro kuɗi, wato Najeriya ta ranta kuɗi, ta ɗauko bashi mai ɗimbin yawa, kuma an rasa inda bashin nan ya bi. An bi sawun bashin da dukiyar al'ummar Najeriya zamanin Buhari, an gano suna dankare cikin aljihoi na wato manyan jami'an mukarrabansa. An ce wannan ziyara ba ta rasa wato nasaba da binciken da ake so a yi na wasu jami'ai, shi yasa aka je a gaya ma Buhari cewa akwai bincike-binciken da an kai har an gano wasu da hannunka. Domin kar ka manta, akwai inda aka ce an yi sata sa hannunsa an ɗebi kuɗi. To wane ne ya gano an yi sata sa hannu? Ba kotu ba ce. Saboda haka da bincike ne ake yi irin na wasu ƙasashen duniya, kama Buhari za a yi. Sai in an je kotu an yi bincike an gane sa hannun nan da aka yi, aka yi satar tiriliyoyi na nerori, cewa ba na shugaba Buhari ba ne, sata sa hannun shi ne, sannan a sake shi.